Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwa muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ganin yadda jiri ke ƙoƙarin ɗibar ta, sauran dafa kujerar wajen tai tana lumshe ido. Don ta san tabbas ta ce za ta yi tafiya a halin da take yanzu za ta iya faɗuwa. Ganin ƙafarta na rawa ya sa ta komawa ta zauna ba tare da ta kalle su ba. Kanta ta sa a kan tebul ɗin wajen, zuciyarta sam babu daɗi. Safwan sigina yi wa Ahmad akan su tafi ya nuna mai. Suka zauna tukun, kowa shiru ya da abin da ke tunani cikin ransa. Binafa ganin jikin nata ya ɗan daina rawa ya sa ta tashi ba tare da ta kalli inda suke ba. Ta fara tafiya tamkar wacce take koyon tafiya. Sosai take jin ciwon kai da jiri na damunta, amma ta daure. Tana so ta ƙarasa bakin titi ne ta sami keke napep ta hau. Gefen bango ta yi ta bi gudun kar ta faɗi. Maganganun Safwan ne kawai ke mata yawo a ƙwaƙwalwar kanta. Hawaye masu ɗumi ne suka sauka a kan kuncinta. Tabbas ta san Safwan ne mata taban da har ta mutu ba za ta manta da shi ba. Kafin ta yi aune sai ji ta yi lu ta faɗi. Yayin da gate man ɗin wajen ya yi saurin doso inda take cikin tashin hankali. Ahmad cike da tashin hankali ganin Binafa kwance a ƙasa ya sa shi kiran sunanta cikin wani irin murya wacce shi kanshi bai san yana da ita ba. Ya ce, "Binafa." A zabure ya nufi wajenta ganin gate man na ƙoƙarin taɓa ta cikin tashin hankali da ƙaraji ya ce, "Don't touch her." Gate man ɗin tsayawa yana kallon ikon Allah, ganin kamar babu alamun numfashi a tattare da ita. Ya sa shi nufar motarsa. Ya ɗauko, ya yi fakin kusa da ita, yana zuwa wajenta ya tsaya yana tunanin yadda zai yi ya saka ta cikin mota. Safwan ne ya dafa shi ya miƙo mishi rawa a jarka, amsa ya yayyafa mata a fuskarta, yayin da ya kafe ta da idanu yana kallon ta. Ajiyar zuciya ta yi tare da buɗe idanunta ganin Ahmad da Safwan tsaye a kanta. Ya sa ta saurin rintse idanu tare da kawar da fuskarta. Yunƙurin tashi ta yi ta miƙe tare da kakkaɓe jikinta, ta dafa bango, da ƙyar ta samu ta isa bakin titi tana neman abin hawa. Safwan ne ya ce, "Mu tafi ko?" Inda take ya kalla ya ce, "Safwan, ko za mu kai ta gida ne? Ka ga fa yanayin jikin nata babu ƙwari." Safwan ya ce, "Babu damuwa, mu je mu kai ta ɗin." Kiran waya Safwan ya yi akan a zo a tafi mai da motarsa tare da miƙa wa gateman ɗin key ɗin motar, ya sanar da shi za a zo a amsa, haɗe da bashi wasu ‘'yan kuɗaɗe. Sosai ya amsa ya yi ta faman yi musu godiya, shiga motar Ahmad da ya suka fita don zuwa inda Binafa take. Tana tsaye jikin bango tana neman abin hawa, duk da yanzu rana ta fara yi. Abubuwan hawan sun fara ɗauke ƙafa. Ahmad ne ya yi fakin motarsa gab da ita tare da zuge glass ɗin ƙasa. Safwan ne ya yi ƙarfin halin faɗin, "Shigo, shigo mu kai ki gida." Wani irin kallon tsana ta jefe shi da shi tare da kawar da kanta gefe. Wani baƙin ciki na tururuwa a ƙasan maƙoshinta. Ganin za su ɓata mata lokaci kuma bata hango abin hawa ba saboda sun kare mata, ya sa ta matsawa gefe don ta samu ganin titi da kyau. Ahmad ƙara matsawa ya kusa da ita, Safwan ya ce, "Binafa, don Allah ki shigo mu kai ki gida man. Jikinki ba ƙwari fa." Harara ta maka mishi haɗe da jan dogon tsaki. Ta harɗe hannayenta a waje guda, zuciyarta na tafarfasa. ATM ɗin da ya bata ta ɗauko tare da wurga masa ta ce, "Ga shi nan, mai zan yi da shi kuma?" Tana gama faɗin hakan ta fara sauri-sauri don barin wajen. Ahmad kuwa hankalin shi na kan titi, fita ya yi a motar ya ce ma Safwan, "Dawo nan." Ba musu ya koma wajen driving seat. Shi kuma ya dawo wajen Safwan ba tare da ya kalli Safwan ba ya ce, "Mu je wajenta." Safwan kallon shi ya ce, "Yarinyar nan ba za ta shiga ba wallahi. Mu rabu da ita mu je mu yi abin da ke gabanmu. Dan ta ga muna lallaɓa ta ne ma shi yasa." Ahmad shiru ya bai ce komai ba yayin da Safwan yana ta faman yin mita. Haka har ya cin mata ya ƙara fakin a daidai inda take. Binafa ganin sun ƙara yin fakin ya sa ta kallon motar tun daga sama har ƙasa tare da maka musu harara dukansu. Ba ta yi aune ba ta ga Ahmad a gabanta ya buɗe ƙofar baya ya tura ta ciki ya ƙulle, sannan ya shiga seat ɗin gaba ya rufe. Safwan ya tada motar suka tafi. Binafa bubbuga murfin motar ta fara yi tana faɗin, "Dalla malamai ku buɗe min in fita. Ko ana dole ne? Ku ƙyale ni mana, ina ruwanku da rayuwata. Ni ku ƙyale ni ne tafiyata." A cikin Ahmad da Safwan.
Babu wanda ya kalle ta bare su tanka mata. Ganin sun yi banza da ita ya sa ta fashewa da kuka tare da ƙudindine jikinta. Tana cikin kukan ne ta ji ƙarar shigowar message a wayarta. Dubawa ta yi, ta ga an mata transfer ɗin 10 millions. Ɗago da kanta ta dubi Safwan, ta ga driving ɗinsa yake hankalinsa kwance. Ta mayar da idonta kan Ahmad, ta ga idanunsa a lumshe, ga dukkan alamu ma bacci yake yi. Mamaki ne ya kama ta, wane ne wannan ya mata transfer? Jin ba ta da amsar tambayar ya sa ta maida wayarta jikin jaka tare da goge fuskarta. Ta jinginar da kanta a jikin window tare da lumshe idanu. Ba ta yi aune ba bacci ya awon gaba da ita. Knocking ɗin da ake ma saitin windon da take kwance ya sa ta buɗe idanunta, idanunta ne ya sauka a kan na Ahmad. Ta yi saurin kawar da nata idon tare da janyo jakarta ta fito, ganinta a ƙofar gidansu. Tana fitowa ta ga an sha gabanta, kanta a ƙasa tana ƙoƙarin raɓawa ta gefensa. Ta tafi, ta ja hannunta cikin nasa. Da sauri ta ɗago da idanunta a ruɗe jin wani irin shocking da ya ziyarce ta. Hannunta har rawa ya fara yi. Ganin ATM ɗinta ne ya bata ya sa ta saurin shiga gida saboda tsabagen tsoron da ta ji a tattare da ita. Shi ma juyawa ya shiga motar. Safwan ya fige su. Ganin sun hau titi Ahmad ya ce mishi sai ina? Murmushi Safwan ya ce sai gidanmu, daga nan ka biya ka gaida Hajiyar Mahmud. Ya matsa fuska ya ce ka bari gobe na je. Harara ya watsa mishi ya ce so nawa kake cewa za ka je amma ba ka taɓa zuwa. Don haka ka sani da kyau yau babu fashi sai ka je ka gaida Hajiyata. Shiru ya yi don ba ya son yawan magana. Jingina ya yi da window tare da lumshe idanuwa. Hanyar Nasarawa Quarters ya nufa. Wani tamfatsetsen gida ya dosa yana horn. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga shi an zo an buɗe gidan. Shiga ya yi tare da parking motarsa kusa da wata ƙosasshiyar mota. Parking space ɗin aƙalla zai ɗauki motoci sama da 10. Murmushi Safwan ya yi ya ce yau dai Hajiyata za ta ganka saboda na daɗe ina ba ta labarinka. Murmushi Ahmad ya yi tare da bin bayan shi suka isa wani tafkeken falo. Sallama suka yi suka ji falon tsit. Babu abin da kake ji sai ƙarar AC ɗin da ke falon. Safwan ne ya nuna wa Ahmad inda zai zauna, shi kuma ya hau upstairs don kiran mahaifiyarsa. Yana shiga ya hango autarsu kan cinyar mahaifiyar tasu, da sallama ya ƙarasa ɗakin. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce Umma, yau ke da auta ne a ɗaki, lallai akwai abin da auta take nema a gidan nan. Murmushi Bafulatanar matar ta ce son kai dai ka bari. Ka san birthday ɗinta ya kusa shi ne take neman izini. Tana so ta haɗa a Rest Palace shi ne take so na yi ma abbanku magana. Kallon yarinyar ya yi wacce ba za ta wuce shekara 23 ba ya ce duk girman gidan nan yanzu Lanika ba za ki yi taron birthday ba har sai kin kama wani wajen? A gaskiya ban lamunta ba, ya faɗa fuskarsa babu walwala. Kallon mahaifiyarsa ya ce tare muke da Ahmad fa. Hajiya Nafisa ta ce wane Ahmad ɗin? Commissioner of Police. Faɗaɗa fara'arta ta yi ta ce, ka ce Ahmad ɗinka wanda ke Adamawa. Limshe ido ya yi tare da faɗin eh. Miƙewa ta yi tare da bawa Lanika umarnin ta je ta kawo masa kayan sha da na ci. Tunda ma'aikatan yanzu suna part ɗinsu tunda sun gama aikin komai na gidan. Ba tare da ta Musa ba ta sauka don bin umarnin mahaifiyar tata. Saukowa suka yi ita da Ahmad, tun daga sama ta fara tsokanar Ahmad tana faɗin Safwan, hala dai ɓatan hanya abokin naka yayi yau. Murmushi Ahmad ya yi tare da dukar da kanshi ƙasa, a haka har suka ƙaraso. Tana zuwa Ahmad ya sauko daga kujera yana gaishe da ita. Amsawa dai cikin sakin fuska ta ce ina mamanka? Tana gida ta ce a gaida ku. Murmushi dai ta ce muna amsawa, ya Adamawa da ayyuka? Alhamdulillah, ya ce yana wasa da zoben azurfar da ke hannunsa. Stool ɗin kusa da shi ta duba ta ce ka ga ja'irar yarinyar nan har yanzu ashe bata kawo mishi komai. Kasa ƙarasawa ta ganin Lanika ta taho hannunta riƙe da plate a hannunta. Tunda Lanika ta taho idanunta suka sauka a kan Ahmad, godiya kawai take ga sarkin halittar da ya halicci Ahmad. Ganin ya ɗaga kai ta yi saurin sadda kanta ƙasa ta ƙaraso ta ajiye tare da gaishe shi. Ahmad kallon ta ya ta gefen ido ya ga ta mai kama da Binafa, sai dai Binafa ta fi ta haske da ɗan cika. Sosai abin ya bashi mamaki har ya kasa ɗauke ido a kanta har sai da Safwan ya zungure shi. Abin ba ƙaramin kunya ya bashi ba ya fara sosa kai.
Sa'ilin da Hajiya Nafisa ta ɗauka ko Ahmad ya kamu da son ɗiyarta ne. Nan take farin ciki ya mamaye ta tare da addu'ar tabbatar da alkhairi. Ruwa kawai ya tsiyaya ya kalli Safwan ta gefen ido ya ce, mu wuce ko? Hajiya Nafisa ce ta katse su ta hanyar cewa, ina za ku kuma? Safwan sosa kai ya ce, zan je gidan su Mahmud ne. Murmushi ta yi ta ce, za ka je gidanku kenan, to sai kun dawo ka gaishe min da maman taku. Miƙewa ya yi Ahmad ya bi bayansa yayin da Lanika ita ma ta fito don raka su. Safwan ne ya ce, kin guji ya Mahmud ko? Bai kamata ki masa haka ba ko don twins ɗinki, ai kya ƙaunace sa. Shiru ta kanta a ƙasa bata ce uffam ba, can sai ta ce, ka gaishe min da momin tawa, ka ce ina nan zuwa. Juyawa dai ta tafi ranta sam babu daɗi yayin da Ahmad ya bi ta a baya, yana tunanin abubuwa da dama. Hajiya Hauwa ce ta sauko tana faɗin, Safwan yau dai ka gama biyan bashinka, tunda har ka kawo min babban abokinka har gida, ana ta za a kawo sa yau dai Allah ya nufa. Murmushi Ahmad ya yi ya gaishe da ita kansa a ƙasa, amsawa ta yi da fara'a ta ce, ya Adamawa? Adamawa lafiya ƙalau. Shiru ne ya biyo baya yayin da Safwan ya ɗauki wayarsa ya kira Mahmud ya sanar mishi yana falon Momi. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga Mahmud ya zo daga fat ɗinsa ya ce, a'a, ai da sai ka faɗa min kai da babban abokinmu ne. Murmushi Ahmad ya bai ce komai ba don yanzu surutun ya fara hawa kan shi. Dama shi ba gwani ba ne wajen magana. Hannu ya miƙa masa suka gaisa ya zauna kusa da shi. Kallon Safwan ya ce, ya ba ku taho min da autata ba? Safwan dariya ya ce, auta ko rigima? Wai ta tsare Hajiya akan tana so ta yi taron birthday ɗinta a Rest Palace. Ɓata fuska Mahmud ya ce, to mai yasa ba za a bar ta ba? Murmushi Safwan ya ce, duk faɗin gidanmu da na gidan nan bai isa a yi decoration ɗin birthday ɗinta ba sai an wani tafi wata uwa duniya. Ga wajen shegen tsada. Tsaki ya yi bai ce mishi komai ba. Tare da miƙewa yana cewa, Ahmad abokinmu, taso mu tafi fat ɗinmu don idan na tsaya a wajen nan zan iya zane yaron nan. Dariya Hajiya Hauwa dai ta ce, ikon Allah, wallahi Mahmud kunya ta yi ƙaranci a tattare da kai. A gabana kake faɗin hakan? Shi kenan zan ce ma ‘yata kar ta sake ta amince da kai. Mahmud dawowa ya cikin shagwaɓa ya ce, haba Momi, so kike sai na zama tuzuru? Shekara ta fa 34, kin ga ke ma za ki so ki ga na ajiye iyali, ko so kike na samo mata irin matar ya Sultan? Ya ƙarashe faɗa yana ƙunshe dariyarsa. Murmushi dai ta ce, ni ma zan so na ga ka auri ‘yar uwarka kuma jininka, tashi ka je insha Allahu Lanika za ta zama mallakinka halak malak. Fek ya mata a kuncinta ya tashi tare da jan Ahmad don su fita. Tunda Binafa ta shiga gida ta ruga ɗaki da gudu tare da sakawa ƙofar ki ta faɗa kan gado ta fara rusa uban kuka. Tunaninta ɗaya shine kar Safwan ya rabu da ita. Don ita kanta bata san wane irin so take mishi ba. Ta yadda ta rasa kowa amma ban da shi. Ta yaya za ta iya koya wa zuciyarta rashinsa? Kuka take yi sosai tamkar ranta zai fita. Wayarta ce ta fara ruri, ta kalla ta ga no name. Banza ta yi da wayar ta ci gaba da kukanta mai cin rai. Hannunta ta kalla tana tuna abin da ya faru lokacin baya da ya wuce. Ganin ba za a daina kiran ba ya sa ta ɗauka ba tare da ta yi magana ba. Cikin zazzaƙar muryarsa ya ce, please ki daina kukan naka. Tun ɗazun kike yi, ya kamata ki daina. Don Allah. Ya ƙarashe faɗa cikin wata irin murya. Shiru ta yi bata ce komai ba, domin bata san mai maganar ba kuma tana mamakin yadda ya san kuka take. Ahmad ne ya faɗo mata a rai cikin dasasshiyar murya ta ce, wane ne? Ahmad ya ce, bai zama dole ki san waye ba, amma ina roƙon ki da ki manta da komai. Ki manta kin taɓa yin rayuwa da Safwan. Kuka ne ya suɓuce mata ta ce, ta yaya? Ka san wane irin so nake mishi kuwa? Ban san ina ƙaunarsa haka ba sai da ya furta min kalmar rabuwa. Ba zan iya ba, zuciyata ɗaci take min da raɗaɗi. Ahmad kasa jurar maganganunta ya yi ya kashe wayar yana saukar da ajiyar zuciya tare da furzar da iska mai zafin gaske. Ya rasa ta ina zai fara, ta yaya ya yi saken da zuciyar Binafa ta yi mugun kamuwa da son Safwan har haka. Rintse idanunsa ya yi ya buɗe yayin da har sun sauya kala. Yawu ya haɗiye mai ɗacin gaske daga maƙogwaronsa, ƙirjinsa ya dafe ganin zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri. Yanzu burin shi ta yaya zai cire son Safwan daga zuciyar Binafa.
Kande kallon Hajiya Hauwa ta ce, wallahi Hajiya Inno na gani da idona za ta shiga wata mota ita da mijinta Baffa da wata budurwar yarinya, ga dukkan alamu ita ce Binafa. Kuma na kira sunanta ta ganni na ganta. Na so mai motar da na hau ya tsaya amma ya ƙi tsayawa. 'Yan cikin motar suka yi ca a kaina a kan su sauri suke yi. Shiru ta yi yayin da Alhaji Modibbo, Hajiya Hauwa da 'ya'yansu suka yi jugum-jugum suna sauraron babbar 'yar aikinsu wadda suka kwashe shekara da shekaru suna tare da ita. Alhaji Modibbo ne ya ce, yaushe kika gan su? Kande ta ce, ran da na tambaye ka zan je ƙauye ganin kakata da aka ce jikin ya ƙi daɗi. Sultan ya ce, da gaske? Kin tabbatar da Inno kika gani Baba? Kasancewar haka yaran gidan suke kiranta da shi saboda girmanta da matsayinta. Murmushi Kande ta ce, haba Inno. Haba, Inno ce ba zan iya gane ta ba Sultan. Wallahi ita ce. Suna nan cikin garin Kano sai dai ban san inda suke ba gaskiya. Ni ma ganin su na yi sun shiga cikin wata mota mai kyau. Ita kuma Binafa tana jikin windo. Ni wallahi sai na ga ta yi min kama da Lanika. In ba kallon tsoro na yi mata ba. Kowa shiru ya yi, kowa da abin da yake tunani a cikin ransa. Alhaji Modibo ne ya ce, bari na kira ƙanina Lukman, wato mahaifin Safwan. Na sanar da shi abin da ke faruwa, ko mene ne ma zan sanar da ku. Tashi ya yi ransa sam babu daɗi, abubuwan da suka faru shekarun baya da daɗewa suka fara yi mai yawo a ƙwaƙwalwarsa. Hajiya Hauwa ma tashi ta sam babu kuzari a jikinta, ta ɗauki wayarta don kiran Hajiya Nafisa ta sanar mata abin da ta sani. Kowa watsewa ya yayin da Mahmud shi ma ya fita ya ɗauki wayarsa don kiran Safwan. Ringing ɗaya ya ɗauka ya ce, friend, ka san me ke faruwa kuwa? Shiru ya yana sauraron abin da yake cewa. Mahmud ya ce, matar da za ka aura fa tana nan a doron ƙasar nan. Hasali ma tana cikin garin nan sai dai ba a san inda suke ba. Sosai hankalin Safwan ya tashi ya ce, kana nufin Fatima tana raye? Don Allah friend, da gaske kake? Hawaye ne suka sauka a kan kuncin Safwan saboda ganin yana ƙoƙarin zaucewa. Mahmud ne ya ce, cool down mana friend, ka daina damuwa man. Yanzu dai Daddy ya ce zai ɗauki mataki. Yanzun haka ma maganar da nake faɗa maka ya kira small dad, wato mahaifinsa kenan. Za a yi bincike tunda Baba ta tabbatar da suna cikin garin nan. Shiru ya yi zuciyarsa na bugawa ya ce, Allah ya sa, amma don Allah kar a faɗa wa Lanika. Hankalinta zai tashi, ka san yadda ta damu da twin sister ɗinta duk da bata san ta ba. Murmushi Mahmud ya ce, haba, ai ni ma ba zan so hankalin Gimbiya ta ya tashi ba. Ai muna buƙatar ai Haba, ai ni ma ba zan so hankalin Gimbiya ya tashi ba, ai mana buƙulin yin birthday. Ka san ni ne babban baƙo. Ya ƙarashe faɗa da sigar zolaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.